Koyon karatun Hausa tare da Abdullahi Ashwar.
Darasi na huɗu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan shiri na koyon karatun Hausa, darasi na huɗu. A kamar yadda muka alkawarta, za mu kawo jimloli. To jimloli kamar da muke gani ga su nan, su ne jimlolin da muka ce za mu kawo na gamayyar tun abin da muka fara koya a farko zuwa wannan gaba. Na ɗaya aka ce na iya shara a ɗaka. Zan karanta cikin saiɗi. Na iya shara a ɗaka. Sannan kamar na faɗa a jimlolin da muka fara yi a farko, duk sanda muke jimla, jama'a su riƙa lura da yadda muke rarraba tsakanin kalmomi, yadda muke sa sarari ko space a tsakaninsu. To haka ne ƙa'ida irin ta rubutun Hausa, sai jama'a su lura da yadda ake rabawa. Shi ma wani darasi ne mai zaman kanshi su koya, su fara koya tun yanzu kafin a je ga wannan, domin sanin yadda za su riƙa rubutu. Jimla ta biyu, mamana tana dama gasara da za a sha. Mamana tana dama gasara da za a sha. Na uku, ɓara mana gyaɗa za a saka a baka. Ɓara mana gyaɗa za a saka a baka. Na huɗu, ya tsara magana ta ƙyasa. Ya tsara magana ta ƙyasa. Na biyar, Safa ta ƙwala wa Salama tsaraga. Safa ta ƙwala wa Salama tsaraga. Na shida, Isa ya fara tsaga badala ya sha'afa. Isa ya fara tsaga badala ya sha'afa. Na bakwai, ba a wasa da 'ya'ya a gada. Ba a wasa da 'ya'ya a gada. Na takwas, gwara a gyara mana gada ta Badawa. Gwara a gyara mana gada ta Badawa. Na tara, ya gasa nama ta gasa masara. Ya gasa nama ta gasa masara. Na 10, ana raba mana gyaɗa a ɗaka. Ana raba mana gyaɗa a ɗaka. Na 11, ƙaba ba ta tsayawa a baka. Ƙaba ba ta tsayawa a baka. Na 12, Naja ta dafa gyaɗa ta afa ɗaya a baka. Naja ta dafa gyaɗa ta afa ɗaya a baka. Na 13, ƙarama ta ɓata kaya na tsada. Ƙarama ta ɓata kaya na tsada. Na 14, ƙwajaja baya saka kaya ya ƙyala. Ƙwajaja ba ya saka kaya ya ƙyala. Na 15, zakara yana cara baya kyara. Zakara yana cara baya kyara. To wannan su ne abu na farko da muka gane game da gaɓoɓi masu kalmomi masu, ko mu ce masu gaɓoɓi masu harafin a a a a a gabansu. Duk mun gama da shi insha Allahu. To alhamdulillahi, sai kuma mun haɗu a fitowa ta biyu. Kar ku manta kuna tare da mu ne a cikin wannan tasha tamu ta Ashwar 360 TV. Sannan kuma mu lura da wani abu, shine sanarwa cewa a darasi na gaba da zai zo, ko in ce jerin darussa na gaba, za mu faɗa cikin sabuwar fitowa ne cikin muzakkira fitowa ta biyu. To wannan kuma insha Allah za mu tattauna abubuwan da suka shafi gaɓoɓi masu sauran.
Irin wasali a jikin sunna wannan da wasalin a a a a a a, an kun lura duk muka yi. To za mu je ga masu irin wasalin A da E da O da U a cikin muzakkira ta gaba da za mu yi insha Allahu. A naku Abdullahi Ashwar, mun gode, Allah ya sada mu da alkhairinsa. Sai a ci gaba da maimaita darasi domin ƙara fahimta. Ma'assalam.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.